Wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu sha'iratin min khairin, a halin a zuciyar shi akwai daidai da nauyin sha'ir na alkhairi. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu burratin min khairin, a halin a cikin zuciyar shi akwai daidai da ainihin wato burra, kama ainihin alkama take, nauyinta na alkhairi, to zai fitar da shi daga wuta. Wa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah, wanda duk ya faɗi la ilaha illallah zai fita daga wuta. Wa fi qalbihi waznu dharratin, a halin akwai daidai da nauyin zarra. Zarra ɗin suka ce wani ƙwaro ne wanda saboda ƙanƙanta sai ya zauna a girarka, gira ta ido, ya zauna a girarka ya yi ƙwai ya haife ya kwashe 'ya'yan shi ya tafi, kai baka ji ba saboda ƙanƙanta. Wannan ita ce zarra. Wasu kuma suka ce zarra ana nufin 'ya'yan rana. Idan kana daga cikin ɗaki kaga rana ta hudo ɗakinka, in ka koma inuwa sai ka rinka ganin wasu abubuwa suna shigowa kamar ƙura, to waɗannan muci-mucin abubuwan su ne zarra. Ina fata an gane, wallahu a'lam. Wa fi riwayatin anhu, a cikin wata riwayar da shi Anas yayo anin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama, daga annabi cewa ya minal imani makana khairin, madadin ainihin min khairin ɗin nan na alheri, a samu alheri a zuciyar shi daidai da kaza ko? To a cikin wata riwaya sai aka ga imani. Kun ga shine asalin mahallin shahid kenan. Don haka wannan babi yana tabbatar mana da koda ka shiga wuta, komai kankantar imani da ke cikin zuciyarka, to ainihin za ka iya fita daga wannan wutar saboda girman imani. To ina so ku dubi wannan hadisin da kyau jama'a. In kuka dubi wannan hadisin da kyau, to za ku gane inda hujjar Ɗan Fodiyo take. Wannan hadisin yana da gaɓoɓi uku. Gaɓar farko ita ce annabi ya auna nauyin imani da girman sha'ira. Sha'ira ɗin nan, girman sha'ir kamar shinkafa ne take. Sannan sai burra, ita kuma kamar alkama take. Kaga in ka dubi alkama, galibin tsawonta bai kai tsawon shinkafa ba. Kaga wannan yana nuna akwai fifiko kenan tsakanin alkama da shinkafa ko? To gwada imani can da girman kamar shinkafa, nan kuma gwada shi da girman alkama, yana nuna na wani ya fi na wani kenan. Sannan da aka ƙara ƙasa gaba ta uku ta hadisin, sai aka nuna girman imani ko nauyin imani daidai da zarra. To zarra kuma ita ce mafi ƙanƙanta halitta. Kaga anan kuma yana nuna kenan daga cikin musulmi akwai wanda imanin shi mafi ƙarancin abu, mafi ƙarancin girma ne. Wani imanin shi kamar shinkafa ne, wani imanin shi kamar alkama. Wannan yana nuna me kenan? Yana nuna imanin wani ya fi na wani. To da wannan ne Ɗan Fodiyo yake nuna maka ziyadatul imani wa nuqsanihi. Imani na karuwa, wani kuma nashi na raguwa. Kaga wanda imanin shi yake kamar zarra, ran da imanin ya ɗaga ya kai kamar burra, ya yi me? Ya karu. Ran da imanin ya ɗaga ya kai kamar sha'ira, ya karu. To wanda imanin shi ke kamar sha'ira, shi kuma in ya ragu, in ya ƙasa ya kai kama ainihin burra, yana kamar sha'ira sai ya kai kamar burra, kaga ya ragu. In ya dawo kamar zurra fa, zarra, ya ragu. Saboda haka imani a musulunci ba abu guda ba ne. Imani a musulunci na wani ya fi na wani, ƙarfin imanin wani ya fi na wani. Imani kuma yana raguwa da raguwar ayyuka na gari, yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka na gari. Don haka ƙur'ani ya yi shaida wannan wurare da dama, ya ce liyazdadu imanan ma'a imanihim, don su ƙara imani akan imaninsu. Wa yazdadal ladhina amanu imana. Allah yana yin haka ne da ya ƙara masu imani imani. A ƙarƙashin wannan jama'a, aƙida ahlus sunna ta gaskata wannan. Don haka in an tafi aljanna, da gwargwadon girman imaninka da gwargwadon darajarka. Hakan an tafi wuta, da gwargwadon girman imaninka da gwargwadon yadda za a fishe ka daga ita wuta ɗin a kuma kawo ka aljanna. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka.